Sashen Hausa na BBC ke fatan kun waye gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya jinkirta barazanar da ya ta fara kai hari kan cibiyoyin makamashin Iran har nan da kwanaki 10. Sakataren harkokin wajen Amurka ya isa birnin Paris don halartar taron ƙasashen G7 inda ake sa ran zai fuskanci matsin lamba kan yaƙin na Iran. A Najeriya, jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar ta ce shiri ya kankama don gudanar da babban taronta na ƙasa daga yau Juma'a zuwa gobe Asabar.
An yi shirye-shirye masu ƙayatarwa, matsaloli an hange su, an ɗau matakai na maganinsu da ƙarfin Allah, kuma ana sa ran cewa wannan taro zai yi abin da ake so a cimma. Kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
To har wa yau a Najeriya, da alama yanayin siyasa a jihar Kano ya sake ɗaukar wani sabon salo sakamakon rahotannin cewa tsohon mataimakin gwamnan jihar kuma ɗan takarar gwamnan jihar na APC a zaɓen da ya gabata, Nasiru Yusuf Gawuna, na shirin sauya gidan siyasa zuwa gidan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Mutumin da ya takarar gwamna ya samu kuri'a 800 da kusan 96 da 700 da ko biyar ne, ba na jin a gwamnan APC da yake ci a yanzu akwai wanda ya samu kuri'un da suka kai haka. To idan waɗannan mutanen sun gamsu cewa abin da ake ba daidai ba ne, sun zo da wani tunani, yana ganin ba su kuskure ba.
To za a je dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai ƙara jinkirta barazanar da ya ta fara kai hari kan cibiyoyin makamashin Iran har nan da kwanaki 10. A wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta ya ce an ɗauki matakin ne bisa buƙatar Iran. Yana mai jaddada cewa tattaunawar da ake yi da ƙasar na tafiya yadda ya kamata. Sai dai a nata ɓangaren Iran ta ce babu wata tattaunawa ta kai tsaye da ake yi. Amma wakilin Trump ɗin Steve Witkoff na aika musu saƙonni ta bayan fage ta hannun Pakistan da ke shiga tsakani.
President Trump wouldn't give details on plans to deploy ground troops to the Middle East, but simply warned the regime.
Wakiliyar BBC ta ce shugaba Trump ya ki bayyana dalilin da ya sa a gefe guda gwamnatinsa ke ta tura wato ƙarin sojoji zuwa yankin. Sai dai ya yi gargaɗin cewa Iran ɗin za ta ɗanɗana kudarta idan har ta ki amincewa da bukatunsa. Sakataren harkokin wajen Amurkar ya isa birnin Paris domin halartar taron ƙasashen G7. Ana sa ran Marco Rubio zai fuskanci matsin lamba daga sauran ƙasashen ƙungiyar domin kawo ƙarshen rikicin na Gabas ta Tsakiya. Ƙasashen G7 dai na nuna damuwa akan tasirin rikicin, musamman kan farashin man fetur da kuma tattalin arziki a duniya, tare da bayyana fargabar kada lamarin ya sake dagulewa. Za a buƙaci Mr. Rubio ya fayyace matsayar Washington da kuma ainihin halin da ake ciki dangane da tattaunawar da ake yi da Iran. Haka kuma sauran ƙasashen ƙungiyar za su matsa wa Amurka lamba akan kada ta manta da batun Ukraine. Babbar jami'ar harkokin manufofin Turan Kaja Kallas, wadda ke halartar taron, ta ce akwai alaƙa a bayyane tsakanin rikice-rikicen guda biyu, tana mai cewa Moscow na baiwa Tehran tallafi. Rundunar sojin ruwan Mexico ta ce tana neman wasu ƙananan jiragen ruwa guda biyu da suka yi ɓatan dabo yayin da suke ɗauke da kayan agaji zuwa ƙasar Cuba. Rundunar ta bayyana cewa jiragen sun tashi ne daga tsibirin Isla Mujeres da ke gabar tekun Caribbean a ranar 20 ga watan Maris, to amma har yanzu ba su isa Havana kamar yadda aka tsara ba.
The vessels are part of an international grassroots effort to deliver food and medical supplies to Cuba.
Wakiliyar BBC ta ce jiragen na cikin wasu ayarin jiragen ruwa na taimakon ƙasa da ƙasa da jama'a ke aikawa domin kai kayan abinci da magunguna zuwa Cuba. Yanzu haka dai mutane a ƙasar na fama da yawan katsewar wutar lantarki da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki, lamarin da ake dangantawa da takunkumin man fetur da Amurka ta ƙaƙabawa ƙasar da nufin kifar da gwamnatin da ba ta ga maciji da ita. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wasu 'yan majalisar dokokin Birtaniya da takwarorinsu na Turai sun yi gargaɗin cewa dole ne ƙasar ta rage dogaro da Amurka wajen tsaro. Wani rahoto da kwamitin majalisar kan dabarun tsaron ƙasa ya fitar ya ce kamata ya Birtaniya ta fara shirin lokacin da za a tsinci kai a wani yanayi da Amurka za ta tsame kanta daga duk wasu abubuwa da suka shafi kulawa da Turai da kuma taimakawa nahiyar wajen kare kanta sa'ad da aka shiga matsala.
Rahoton ya ce ba laifi ba ne a ci gaba da haɗin gwiwa da Amurka a fannonin da suka dace. To amma ya jaddada cewa dole ne ƙasashen nahiyar su farga su bujiro da wani sabon tsari da zai kare su baki ɗaya. Wannan dai yana faruwa ne yayin da a baya-bayan nan ake ta samun taɓarɓarewar dangantaka tsakanin gwamnatin shugaba Trump na Amurkar da ƙasashen Turan da kuma mambobin NATO dangane da shiga yaƙin Iran. Wata mata mai shekara 25 a duniya ta rasu ta hanyar kashe kanta da taimakon likitoci a ƙasar Spain bayan shafe lokaci ana takaddama a kotu da mahaifinta wanda ya ƙoƙarin hana aiwatar da kisan. Gwamnatin yankin Catalonia ta baiwa Noela Castillo damar yin hakan kusan shekaru 2 da suka gabata, to amma sai aka dakatar da aiwatar da kisan bayan da aka shigar da ƙorafe-ƙorafe. An ce ta zama gurguwa ne sakamakon raunukan da ta samu lokacin da ta yi yunƙurin kashe kanta bayan an yi mata fyaɗe. Ƙasar Spain dai ta halatta kashe kai da taimakon likitoci tun kusan shekaru 5 da suka gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da tsawaita dakatar da kai hari kan tashoshin samar da makamashi na Iran da kwanaki 10. Wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta ya ce gwamnatin Iran ce ta buƙaci a tsawaita wa'adin da ya gindaya tun da farko, wanda a yanzu zai fara aiki daga ranar 6 ga watan Afrilu. Mr. Trump ya kuma jaddada ikirarin shi na cewa akwai alamar haske a tattaunawar zaman lafiyar da ke gudana tsakanin ƙasashen biyu. Ga fasar rahoton Semi Jalaoso daga birnin Washington.
Saƙon na Mr. Trump ya biyo bayan taron majalisar ministoci da shugaban ya jagoranta, inda ya sake jaddada cewa Iran na matuƙar buƙatar yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin, amma ya gargaɗin cewa Amurka za ta ci gaba da kai hari akan cibiyoyin makamashin Iran idan har gwamnati a Tehran ba ta amince da zaman lafiyan ba. Wakilin shugaba Trump na musamman Steve Witkoff, wanda ke kan gaba a tattaunawar, ya ce Amurka ta baiwa Iran wani daftarin zaman lafiya mai ƙudurori 15. Duk da dai bai bayar da cikakken bayani ba, an ruwaito cewa daftarin ya ƙunshi kawar da shirin nukiliya na Iran da kuma rage ƙarfin makamanta masu linzami. Mr. Witkoff dai ya ce ɓangarorin biyu na aike wa juna saƙonni ne ta hannun Pakistan mai shiga tsakani. Rahotanni sun ce Iran ta mayar da martani ga buƙatar Amurkan, inda ta nemi a biya ta diyyar ɓarnar da aka yi mata a yaƙin da kuma kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Fadar White House dai ta ci gaba da amfani da hanyoyi biyu domin cimma muradinta, wato amfani da diplomasiya da kuma barazanar amfani da ƙarfin soji. Shugaba Trump bai bayar da cikakken bayani kan shirin tura sojojin ƙasa zuwa Gabas da Tsakiya ba, amma ya yi gargaɗin cewa Iran za ta ɗanɗana kuɗarta idan ta ƙi amincewa da tayin zaman lafiyan nashi.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Simi Jalaoso daga birnin Washington. Idan muka je Najeriya, jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar ta ce shiri ya kankama na gudanar da babban taronta na ƙasa da za a soma daga yau Juma'a zuwa gobe Asabar. Wakilai sama da 8,000 daga sassan jihohin ƙasar ne za su halarci taron jam'iyyar a Abuja, inda za a zaɓi sabbin shugabanni a matakin ƙasa. Jam'iyyar APC ta ce tana fifita bin tsarin maslaha wajen zaɓen shugabannin. Awal Ahmad Janyau ya tattauna da Bala Ibrahim, daraktan watsa labarai na jam'iyyar ta APC, wanda ya masa ƙarin bayani.
An yi shirye-shirye masu ƙayatarwa. Matsaloli an hange su, an ɗau matakai na maganinsu. Da ƙarfin Allah kuma ana sa ran cewa wannan taro zai yi abin da ake so a cimma. Kwalliya za ta biya kuɗin sabulu saboda an hana ido bacci, an yi shirye-shirye, ana ganin kuma za a taimaka a ga an samu abubuwan da dimokuraɗiyya ke so a samu a harkar ci gaba a shugabanci na Najeriya da ƙarfin Allah.
To kamar me ake son a cimma?
To abubuwa da yawa, amma dai idan za a shashafa kansu, na ɗaya za a yi zaɓuɓɓuka na shugabanni da za su jagoranci jam'iyya na shekaru 4 masu zuwa. Sannan kuma za a duba wasu manufofi na jam'iyya, a duba tafiyar da aka yi, a yi waiwaye, a ga irin matsalolin da aka samu, a ga yadda aka tunkare su, waɗannan ƙalubale yaya aka shawo kansu.
Waɗanda ba a samu an shawo kansu ba, waɗanne irin dabaru za a ɗauka domin magance su a gaba. Sannan kuma a duba a ga me jam'iyya take yi na cika alƙawuran da ta ɗauka na warwarewa 'yan ƙasa abubuwa na jin daɗin rayuwa da suke a fuskanta. A duba a ga kuma shin tafiyar da ake yi ta zo daidai da manufofin jam'iyyar nan ko akwai wasu abubuwa da ya kamata a gyara.
To da yake za a zaɓi shugabanni, ko an tsayar da matsayar irin tsarin da za a bi?
Wannan jam'iyya dai a sakamakon sabon shugabanci da aka samu ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu, ala kulli halin mataki na farko da ake ɗauka idan aka zo wajen zaɓe shine a duba yiwuwar maslaha. Maslaha. Idan za a iya samun maslaha, to ba sai an je ga kada ƙuri'a ta yadda za a yi hayagaga ko a samu rashin fahimta ba. Sai dai inda ba za a samu maslaha ba.
To idan maslahar ta gagara, akwai wani mataki kila na shirin ko ta kwana da aka yi?
Eh, shine idan maslaha ba ta yiwu ba, to sai a kada ƙuri'a. Duk wanda zai tsaya takara ana fara rantsar da shi da cewa ya tabbatar wa jama'a cewa zai yarda da ɗayan biyu ne. A zaɓe dama ko kai nasara ne ko ka faɗi. Idan kai nasara kuma ka gamsu cewa an yi adalci a zaɓen, to za ka yi shugabanci na gari. Idan ko ba kai nasara ba kuma ka gamsu cewa an yi adalci a zaɓen, to za ka yi biyayya ga wanda ya nasara.
To akwai wata ƙura kila da kuka hanga a jam'iyyar, musamman idan har wasu suka ga tsarin bai masu ba?
To akwai dama hanyoyi na cikin gida wanda jam'iyya ta riga ta tanada na warware matsaloli irin waɗanda suka shafi ƙorafe-ƙorafe na zaɓe ko wani abu. Ana gaya wa 'yan jam'iyya kullum cewa su yi amfani da waɗannan hanyoyi na cikin gida wajen warware ƙorafe-ƙorafensu ba tare da an fita waje ko an je kotu ba. Sai har idan ya kasance ba a gamsu da waɗannan hanyoyin ba, kuma ana ɗaukan matakan ganin kowa ya gamsu. Shi yasa ake yin kwamitin ƙorafi wanda zai tsaya ya saurari dukkan ƙorafe-ƙorafen da wasu za su kawo bayan an yi zaɓe.
Bala Ibrahim kenan, daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. To da alama dai yanayin siyasa a jihar Kano da ke Najeriya ya sake ɗaukar wani sabon salo, musamman bayan da aka fara raɗe raɗin cewar akwai yiwuwar ɗan takarar gwamnan jihar ƙarƙashin jam'iyyar APC a jihar ta Kano, Dr. Nasir Yusuf Gawuna, a zaɓen da ya gabata zai koma wajen Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. To sai dai ɓangaren Nasiru Yusuf Gawunan sun ce magoya baya ne ke yin waɗannan kiraye-kiraye saboda wasu abubuwa da ƙila suka ganin ba sa tafiya da suke ganin ba sa tafiya daidai, ko kuwa suna ganin shine zai iya zama mafita ga jagoran nasu. Mansur Isa Gawuna ɗaya ne daga cikin makusantan Dr. Nasiru Yusuf Gawunan, ya kuma yi ƙarin bayani a hirarsa da Khalifa Shehu Dokaji.
Wannan kiraye-kiraye ne na magoya baya wanda na tabbatar dukkanin daga inda ka ji zancen zaka ni magoya bayansa ne daga sassa daban-daban suke ta wannan kiraye-kiraye da kuma fatan alkhairi. Saboda haka abu ne da za mu yi wa Allah godiya cewa ma har magoyin bayan ka ya yadda yayi wani tunani a kanka da yake ganin cewa tafiyar da kake da yake tare da kai tana nan har yanzu yana zuciyarka, kana zuciyar shi, kuma zai yi yin komai na ci gaba domin ya samu ci gaban ka.
Wani zai ce in ba rami me ya kawo rami da har ake wannan batu? Akwai wani abu da aka yi ne aka ɓata, ko suke ganin an ɓata Gawunan da ake kira da gwara ya fita don ya nemi makoma, ko me yake faruwa?
Kowa da yanda yake kallon al'amura. In mutumin da ya takarar gwamna ya samu ƙuri'a 800 da kusan 96 da 700 da ko biyar ne. Ba na jin a gwamnan APC da yake ci a yanzu akwai wanda ya samu ƙuri'un da suka kai haka. To kaga waɗannan ba ƙaramin ƙananan mutane ba ne, ɗimbin mutane ne da tunaninsu gabaki ɗaya a kanka suke kai akan wanda suka jefa wannan ƙuri'a yake. So idan waɗannan mutanen sun gamsu cewa abin da ake ba daidai ba ne, sun zo da wani tunani, yana ganin ba su kuskure ba. Kuma dan wani mutum yana da kayansa bai ce ba wani gashi ba, me yasa zaka ce ya saba maka? Ni ga zato na babu wani abu na sabawa da za a ce an saba. Kuma mun tabbatar duk sanda Allah ya da shi zai faɗi ra'ayinsa, kuma dukkanin mai goyon bayansa da gaske duk inda ya faɗi ra'ayinsa ko kuma hukuncin da ya a siyasa, da yardar Allah za mu bi shi da dukkanin sauran magoya bayansa. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya aiki da Rabi'u Kwankwaso a matsayin kwamishina, ya yi aiki da Sardaunan Kano a matsayin shugaban karamar hukuma, ya yi aiki da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin kwamishina kuma mataimakin gwamna.
Ya yi aiki da Abba, Abba yana kwamishina, shi yana kwamishina. So duk wanda ya gwamna a jihar Kano ya Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana da alaka da shi. Kuma a haƙƙin maƙwabtaka, idan wanda yake kamar yadda ya faɗa katanga shi tsakanin shi da Rabi'u Musa Kwankwaso, idan wanda yake gidan Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo gidan Gawuna ai bai kuskure ba. Ko wanda yake gidan Gawuna ya je ya gaida Rabi'u Musa Kwankwaso ai ba kuskure ba ne.
Kuna da masaniyar cewa fada shugaban Najeriya ta yi ta yunkuri don ganin cewa ta sami shi Dr. Nasiru Yusuf Gawunan a waya, amma an ce wayar tasa ba ta tafiya, an gaza samunsa.
Magana kake tafa da shugaban kasa, ni kuma ba ni da damar in yi magana ko masaniya akan wannan abu, amma dai wanda suka ba da wannan rahoton ina ganin aka tuntube su za su ba da amsar ina suka jiyo wannan maganar, amma ba na jin ina da wani abu da zan iya faɗa akan wannan magana.
Amma to kai kana iya samun sa tunda su suna cewa an gaza samun sa kuma baya ƙasar.
A idan abu ya kama ai magana da shi za a iya magana da shi mana, amma yanzu wani abu bai kama da zan yi magana da shi ban abu ya kama magana da shi ta hanyar da zan bin magana da shi zan bin Allah dan magana da shi.
To kamar yanzu kenan a iya cewa har yanzu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana cikin jam'iyyar APC.
Dr. Nasiru Yusuf Gawuna dan APC ne domin ya sabunta rijistarsa da aka yi ta APC. Kira kira na magoya baya dai na gaya ma in ya dawo zai faɗi matsayarsa, amma APC kamar yadda kowa ya sani dan APC ne domin lokacin da ya sabunta rijistarsa ma APC ya nuna jama'a. Muna jiran dawarsa daga tafiya da ya kuma idan ya dawo zai magantu, kuma maganar da ya da in matsayar da ya ɗauka da yardar Allah duk inda ya duk irin matsayar da ya ɗauka muna tare da shi.
Mansur Isa Gawuna kenan, wani makusancin Dr. Nasir Yusuf Gawuna, tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano. To a jihar Kano yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 14. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai ƙara jinkirta barazanar da ya ta fara kai hari kan cibiyoyin makamashin Iran da wasu kwanaki 10. Tumadalla, to yau Juma'a ne ake rantsar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomi da kuma kansiloli da suka yi nasara a zaɓukan majalisun ƙananan hukumomi a ƙasar Faransa da aka yi a kwanan baya. Sakamakon zaɓen dai ya ja hankalin 'yan Afirka da dama ganin yadda rahotanni suka ce an samu baƙaƙen fata da yawa waɗanda suka lashe kujerun shugabannin ƙananan hukumomi da kuma kansiloli fiye da kowane lokaci a baya. Daga cikin waɗanda aka zaɓa har da sarkin Hausawan Turai Alhaji Siraja Jankado, wanda ya lashe zaɓen kansila a yankin birnin Paris. Akan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya zanta da shi domin jin yadda aka samu baƙaƙen fata da dama da suka lashe zaɓen a ɗaya daga cikin manyan ƙasashen Turawa.
Gaskiya wannan karon wannan zaɓe da aka gudanar 15 watan uku na bana da kuma 22 yadda aka gudanar da zagaye na biyu. An samu baƙaƙen fata al'umman 'yan asalin Afirka da dama wanda suka tsaya takarkari a gurare daban-daban, musamman ma yankunan Paris da kewaye. Kuma alhamdulillah an samu nasara, wasu ma na bazata, saboda akwai manya-manyan birane wanda baƙaƙe suka ɗare kan ragamar mulkin ƙananan hukumomi.
Ko za ka ba mu misalai Yawa misalai na waɗannan biranen da ka ce?
Kaman irin su Saint-Denis. Eh, akwai birnin Saint-Denis. Saint-Denis birni ne wanda yake manyan sarakunan ƙasan Faransa, wato sarakunan su zamanin da ake mulki na su Napoleon da dai sauransu, a nan makabartansu yake. To birnin Saint-Denis ya haɓaka sosai saboda a yanzu haka a jihar Paris birnin Saint-Denis ita ce ta biyu bayan Paris inside sai Saint-Denis. To kuma wannan birnin baƙaƙen fata suna da yawan gaske, da baƙaƙe da Larabawa, ana ce sun kai kaso 1 cikin 3 na al'umman wannan birnin. Sannan kuma akwai birni irin na La Courneuve da kuma su Blanc-Mesnil, Mantes-la-Jolie, ga sunan dai da dai sauransu, wanda yanzu haka maganar da muke yi baƙaƙen fata su suka lashe zaɓuɓɓuka daban-daban a wannan guraren.
Misali, kuna da alƙaluman yawan baƙaƙen da suka samu kujeru a wannan zaɓen na ƙananan hukumomi a Faransa?
Eh, a Faransa ba mu da alƙalama na Faransa, amma a jihar Paris da kewaye akwai baƙaƙe 12 Wanda suke su ne suka zama ciyamomi na local government 12 suke hannunsu.
Na'am, kuma akwai kansiloli su ma.
A kansiloli sun fi a ƙirga. Kansiloli kan ba a lissafi, sun fi a ƙirga. Saboda kaga ɓangaren mu nan, mu da muke kudancin Paris, yanki ne wanda yake kusan a ce tura ne zalla. To kuma a wannan yankunan ma dai bai hana wasu daga cikin mu su samu kansilolin ba.
Eh, na
Musamman ma mu nan Palaiseau, Inda muke nan, wanda shi ciyaman da kansa ya neme ni, ya nemi cewa in zama in kasance daga cikinsu.
Na'am. Na'am.
To kuma hakan aka je ya bani yanki, kuma na je na lashe zaɓe a wannan yankin. A yankin da nake na Pile. Ɗaya ne daga cikin gundumomin Palaiseau.
Don haka yanzu kai Kansila ne a Faransa. Menene zama kansila a Faransa yake nufi a ƙasar Faransa, a yankin birnin Paris?
Eh, kansilan Pile.
Me yake nufi a ce ga Bahaushe a baƙar fata kuma ya zama kansila a Faransa?
Yana da muhimmanci da gaske saboda kansiloli a nan Faransa su ne wato kusan ce hukuma wacce take talaka, wanda talaka yake da alaƙa kai tsaye da gwamnati. Dole sai an bi ta su, musamman ma abubuwa da suka shafi yau da kullum, kaman neman gidaje na gwamnati, kana neman za ka sa yaro a makaranta, kaga irin makarantun firamare da su mai duk dai a ƙarƙashin kansiloli suke. Kuma ayyuka na tituna hakan nan, security da dai sauransu, duk dai a hannun kansiloli suke wayannan ayyukan. Duk abun da ya shafi talaka yau da kullum na talaka dai wannan dole sai ka bi, in dai abun da za ka samu alaƙa da gwamnati to dole sai ka bi ta kansilolin. Ko haihuwa aka yi ma dole sai ka je sai ka bi ta su.
Don haka yanzu duka waɗannan nauye-nauyen sun rataya a wuyanka.
Eh, musamman a gunduman da nake wakilta.
To wani shiri kai na irin tabbatar da ka ba maraɗa kunya kan wannan mukamin da ka samu na bazata wataƙila za a iya cewa?
Ai shi mayon mu ko in ce chairman na local government namu Ya ga magajin gari ya ga ayyukan da muke, muna da kyakkyawan alaƙa da shi.
Wato magajin gari.
A duk sanda muke irin tarurrukan mu da muke yi, mukan gayyace shi, yakan zo, kuma muna haɗuwa da shi a masallaci. Watan azumi yakan gayyace mu shan ruwa da shi da ɗan majalisa. To duk dai muna nan ko da yaushe muna nan tare. To wannan karan ya nemi jagororin al'umma duka wanda suke ce ya kamata mu yi tafiyan tare. Kuma yana tabbatar min da cewa a yankin da nake zan iya lashe zaɓen, kuma hakan aka yi. Gama ni tun a zagaye na farko wannan yankin nawa muka lashe zaɓen. Alhalin shi kuma ciyaman ɗin sai a na biyu sannan ya ci zaɓen.
Wato kai tun a zagaye ɗaya ka samu lashe zaɓenka.
A gunduma na kaso 51 na samu a zagaye na farko.
Na'am. To wa ka doke kenan, Bature ne ka doke ko shi ma ɗan uwanka ne baƙar fata?
Kaga kenan duk dukkan su Turawa ne. Ai dukkan su Turawa ne. A wannan yankin namu Turawa ne, kusan in ce Turawa ne zalla. Akwai baƙaƙen, ba wai babu ba, akwai su, amma ba su kai kaso 10 ba ma cikin 100.
Na'am.
Turawa ne zalla nan.
Kuma ka samu nasara a kansu.
Kuma na ƙwarai kuwa. 'Yan takarkari bakwai ne kuma duk na doke su.
Na'am. To ya ka ji da wannan nasara da ka samu?
A gaskiya na yi farin ciki, na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Kuma akwai matasa da yawa, 'yan uwanmu Hausa wanda suka yi min rakiya muka je ofis, aka je bikin taya murna. Kuma ranar Talata mai zuwa za mu shiga ofis a fara aiki.
Na'am.
In sha Allah.
Kamar da yake yau Juma'a ne za a ƙaddamar da ku, menene wannan bikin ƙaddamarwar ya ƙunsa ko zai ƙunsa?
Wato akwai tuta da za a saka mana, kuma za a rantsar da mu a bainar jama'a. Sannan daga nan kuma wakilai na gwamnati za su zo mu tattauna da su.
Sannan a ba mu, sannan waɗanda suke riƙe da ofis ɗin za mu zazzauna da su, mu tattauna kuma mu ga yadda za a fara aikin. Kuma za su nuna mana inda suka tsaya, mu kuma sai mu ɗora daga nan.
To bayan wannan bikin sai kuma me?
Bayan wannan an ma sa rana da za mu fara council. Domin duk sati za mu shiga ofis duk sati za a ringa za mu ringa zaman majalisa ana tattaunawa.
Za ku shiga ofis kenan. Ku fara zaman majalisa.
Yanzu haka next abun da yake gabanmu za mu tattauna batun budget. Budget na kasafin kuɗi.
Kasafin kuɗi.
To wannan ne farkon aikin da za mu yi. Sannan kuma ƙorafe-ƙorafe da muka ringa samu lokacin campaign, a wannan lokacin duk wannan suna ƙunshe cikin littattafai da muka rubuta. Su kuma za mu zauna mu tattauna mu ga yadda za a warware waƴansu matsalolin.
Na'am, menene tsawon wa'adin shugabancin kansiloli da shugabannin ƙananan hukumomi a Faransa?
Shekara 6 ne.
Na'am,
Shekara 6 ake gudanar da zaɓen.
don
Yanzu wa'adin da aka ba mu na shekara 6 ne.
To kamar akwai wata zan ce ajanda ko wani abu da kake ganin za ku maida wa hankali musamman a wannan mazaɓar taku na abin da watakila kuke ganin ya fi ci ma jama'a tuwo a ƙwarya kuma shi za ku maida wa hankali yanzu da shigar ku ofis?
Eh, abin da zan mai da hankali shine jawo matasa, musamman matasanmu 'yan Afirka wanda suke nan. Haifaffun nan za ka ga ba sa mai da hankali wajen shiga ayyuka na gwamnati ko kuma kulawa da dai abun da yake ya shafi harka na jama'a. To yana da ɗaya daga cikin abubuwan da nake so zan mai da hankali kai, jawo matasa daga cikinmu su dawo su ma su zo a ringa dama da su.
Kun ci wannan zaɓen ne 'yan watanni bayan da shi ma wani ɗan Afirka mai garwayin Indiya wato Zohran Mamdani ya samu galabar lashe zaɓen magajin gari a birnin New York na Amurka. Kamar menene wannan yake nuna game da shigar baƙaƙen fata da sauran mutanen da ba Turawa ba a cikin siyasa a ƙasashen Turai da Amurka?
Na'am. Musamman ma a nan France, wannan yana nuna sociology na ƙasar nan ya fara canjawa. Saboda akwai matasa da dama, akwai mutane da dama wanda suke tun an haife su, wani ma an haifi kakan shi a nan. Waƴansu iyayensu aka haifa nan, sannan kuma yaranmu nan da jikoki ga su nan dai barkatai. To dole ne ya zamanto lokaci ya yi wanda ya kamata 'yan Afirka su ma su a ringa damawa da su.
Kana cewa tsarin zamantakewar al'umma na Faransa ya sauya ta la'akari da wannan samun baƙaƙe 'yan Afirka suka samu nasara a zaɓe. Kamar me ya kawo wannan sauyin kenan?
Yawa, saboda 'yan Afirka, in ka lura 'yan Afirka su ne waɗanda suka fi kowa haihuwa a nan.
Na'am.
Saboda haka duk za ka ga yawanci population ko kuma in ce al'umman ƙasashen Turai, sai ka ga tsofaffi sun fi yawa, sun fi matasan yawa. To kuma 'yan Afirka suna yawan haihuwa.
Na'am.
Saboda haka ka ga an fi samun matasa daga cikinsu, kuma makomar ƙasar nan dole sai da su.
To yanzu ya za a ka yi ka gwama wannan sabon muƙamin naka na kansila a Faransa da kuma aikin sarautar sarkin Hausawa a Turai gaba ɗaya?
Ba zai gagara ba tunda banda ma sarautar akwai ayyuka da muke yi na yau da kullun a matakin private na kamfanina. Saboda council sau ɗaya muke zuwa a sati, kuma inda wani rahoto muna da wanda suke dafa mana, kuma akwai masu aikin ma'aikatan wanda za su kawo mana rahoto kuma mu za mu gabatar da su a council.
Sarkin Hausawan Turai Alhaji Sirajo Jankaɗa kenan wanda ya lashe zaɓen kansila a yankin birnin Paris. Tuma sauro ƙarshen shirin kenan a madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya tsara shi, a gaida Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Imam Sale ke muku sallama daga nan BBC.